Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a labaranmu na mako daga nan Almansur TV, tashar da ke watsa shirye-shiryenta a bisa manhajar YouTube. Da farko ga muhimman kanin labaran. A ƙarshen wannan mako ne ranar Alhamis da Juma'a al'ummar Maraɗi suka kasance a cikin jimami da alhinin rashin wasu daga cikin jigajigan malamai wanda suka baiwa addinin Musulunci hidima. A cikin wannan makon ne a gudanar da ranar sallar duniya ta Hausa baki ɗaya. Dangance da fa'idar harshen Hausa a faɗin duniya, za ku ji ra'ayoyin mutane. Ga labaran bi da bi. Kamar yadda kuka ji a cikin kanin labaran, a ranar Alhamis da ranar Juma'a nan da suka wuce na ƙarshen wannan mako, dimbin al'ummar birnin Maraɗi ne suka tashi a cikin alhini dangance da rashin wasu daga cikin jigajigan malamai da Allah ya karɓi rayuwarsu. Shek Malam Haruna Mai Zabura da kuma Musa Suleiman Alƙahira. Waɗannan malamai dai ba za a iya mantawa da su ba irin yadda suka baiwa addinin Musulunci hidima ta hanyar bayar da karatu na Alƙur'ani mai girma ga ɗimbin al'ummar musulmi. Dangance da rasuwar shehin malami Malam Haruna Umar Mai Zabura, ga rahoto na musamman da Zazuli Sadisu ya haɗa mana.
Yadda son ka zo son ka mini albishir, Allah ya mishi albishir.
Amin da aljanna, amin ya rabbil.
Allah ya sa tsohi ne su samu gafara su ta aljanna.
Tare da namu.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Jama'a, an gode.
Wannan shine Malam Haruna Mai Zabura da ya rasu a ranar Alhamis 26 ga wannan wata na Ogista. Aka yi jana'izar shi a ranar Juma'a 27 ga watan Ogistan 2021. Dubun dubatar al'ummar Maraɗi ne suka halarci jana'izar shehin malamin daga gidan gawa na babbar asibitin Maraɗi zuwa makabarta. Malamin ya jima yana ba da gudunmawa a cikin addinin Islama wurin karantarwa da wa'azantarwa ta hanyar isar da saƙon Allah da Alƙur'ani mai girma. Ya samu shaidu daga mutanen kirki. Ko yaya suka ji game da wannan rashi?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi cewa Allah subhanahu wata'ala yana ɗauke mutanen kirki ɗaya bayan ɗaya har sai an waye gari a duniya babu wanda ke iya cewa la ilaha illallah. To a kansu waɗannan mutanen za a tashin kiyama.
Hakika rashin malami a duniya rashi ne na musulmi baki ɗaya, ba rashi ba ne na wai 'yan gidansu kawai, saboda mutuwar malami hasara ce a cikin addini, hasara ce a cikin ilimi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama inna lillahi ma akhaza wa lahu ma ata, kullun indahu bi ajalin musamma, falnasbi wal nahtasib. Kowa daga Allah yake kuma ga Allah za mu koma, sai mai haƙuri mu nemi ladan abin. 'Ya'yansa Allah haɗa hankalinsu, ya kare sharrin shaɗan tsakaninsu. Sauran al'ummar musulmi duka Allah ya musu gafara.
Kusan rayuwar shi an shishifka alherai cikin gidan shi, ga masallaci an yi, ga cibiya ta addinin Musulunci, abubuwa dai sun kakahu. Muna fatan Allah ya sa ya zama cikin sarƙa jariya ta ce.
To muna fatar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi, kuma bayansa da ya bari Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masu albarka.
Malam Haruna bai mutu ba, ya dasa itace, ɗiyan itacen ma sun yi ɗiya, sun yi ɗiya, sun yi ɗiya, sai mu ce mu zira shi, Allah shi musu albarka.
Malam Haruna Umaru Mai Zabura amini ne ga Malam Abba, ɗaya daga cikin malaman da ba za a mantawa da su ba a Maraɗi wurin hidima ga addinin Musulunci. Kuma Malam Haruna Mai Zabura yana cikin malaman da suka sanya 'ya'yansu karatun boko baicin na addini, inda cikin 'ya'yan nasa akwai Dr. Nasir Haruna Mai Zabura, shugaban jami'ar Nahada, da Dr. Mahi na jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo ta Maradi, da sauran 'ya'yan shi da ke aiki a cikin ma'aikatan gwamnati. Shehin malamin ya rasu a shekarun shi na 103, ya bar mata huɗu da 'ya'ya 33, jikoki 110. Alhaji Shi'itu Umaru, ɗaya daga cikin ƙannan margayin, ya yi ƙarin bayani.
Rayuwar shi Alƙur'ani tun ƙauye wajen nan ta Doni Sabon Mashi, in ka ga wani na karatu Alƙur'ani to daga ta hannun shi ne, shi ne sanadi. Ina saƙo ga mutane, dan Allah dan Annabi sai koyi da irin wannan bawan Allah wanda Allah ya karɓi ka an shi.
Shi ma a nasa ɓangare, Dr. Nasir Haruna Mai Zabura, ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan shehin malamin, ya miƙa godiyar shi ga jama'ar da suka taru don taya su jimamin rashin mahaifi.
A hakika jama'a sun halarto sun taya mu wannan jarabta da Allah subhanahu wataala ya mana, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda suka zo wannan wuri muna fatan da Allah ya kawo su lahiya, Allah ya maida su lahiya.
Tare da fatan Allah ya ji kan shehin malamin Malam Haruna Umaru Mai Zabura da sauran malamai irin su Malam Musa Suleiman Alkahira, dan asalin Maradi, da Allah ya yi wa cikawa a wannan Juma'ar a babban birnin Yamai.
Kamar yadda kowa ya sani, a cikin wannan makon ne aka gudanar da ranar sallar Hausa ta duniya baki ɗaya.
Fa'idar harshen ne yasa aka keɓe wannan rana domin yin sharhi da kuma tattaunawa akan al'amuran da ke mai da hannun agogo baya bisa tafiyar wannan harshe. Harshen Hausa na da matuƙar tasiri a cikin al'ummar duniya baki ɗaya, domin yana ci gaba da yaɗuwa a inda za a iya cewa duk da yake wasu daga cikin Hausawan suna sakaci da shi. Dangance da haka, Almansur TV mun shirya muku shiri na musamman domin jin wasu daga cikin karuruwan magana da kuma ma'anoninsu ko kuma fassararsu.
Masu kallon mu da sauraron mu, barka mu da haka da kuma sake saduwa tare da ku a cikin wani sabon shiri na musamman daga wannan tasha ta Almansur TV. Kamar da kuka sani da cewa a cikin wannan makon ne aka gudanar da sallah ta musamman albarkacin ranar Hausa ta duniya. Kuma albarkacin wannan rana za mu shiga a cikin mutane domin samun wasu karin magana daga bakin al'umma da abin da suke nihi. Ku biyo mu, kasance tare da mu domin kasancewa tare da wannan shiri.
Sunana Yusuf Lawali Mai Malale.
To, Yusuf Lawali Mai Malale, muna so ka ba mu karin magana kuma da ma'anarta.
Karin magana da ma'ananta. Gaskiya ne. To, Bahaushe yana da karorin magana iri daban-daban. Amma misali irin ta haƙuri a cikin rayuwa, Bahaushe yakan cewa mai haƙuri yakan dafa dutse. Karin magana ne shi ma. Amma ba yana nufin bai dutse ya dafa shi za a yi ba. Yana nufin cewa in kai haƙuri a rayuwa za ka cimma nasara. Sai dai ƙarancin haƙurinmu yana kawo rashin nasara da wuri. Kaɗan daga ciki kenan.
Ni ne Abdulhamidu Baban Maryam a birnin Maradi a jamhuriyar Nijar. Bayan dubun gaisuwa da fatan alkhairi, ina ma 'yan uwana Hausawa duk inda suke, da na Sudan, da na Chadi, da na Kamaru, da na Najeriya, da na Cote d'Ivoire, da na Mali, da fatan alheri da wannan rana ta Hausa. Ko ba haka ba? Bahaushe ya ce kamar gari ne za ka je kusa yake, amma an ka tafi da sauri kana iya shekara baka je ba, amma an ka tafi a hankali in Allah da ka je lami lafiya. Shine ina neman fassara a 'yan uwana Hausawa. Fassarar shi watan ya kasance a matsayinka na ɗa musulmi ka kula da yau da gobe, ka tafi a hankali. Idan Allah ya yi maka ƙaramcin arziki, ka gode ma Allah. In kuma Allah ya kama wadaci, ka gode ma Allah. To shine ni ina ganin a Hausa shine za ka zamna lahiya da kai da 'yan uwanka da sauran jama'a.
Ayuba ne gaba wuri. Karin magana ɗaya na Hausa, kaji ana cewa ta sahe ta yaro ce, in ta yi yammaci kuma kenan sai manya ne. In ta yi yammaci sai manyan shi. Kuma kaji an ce, oh, ga wohi kenan jefa agwagwa ruwa. Ga wohi ne. Kenan ta baka haushi, ka aje abu ta zo ta sa baki cakaf cakaf cakaf, ta baka haushi, wai ka ɗauke ta ka jefa cikin ruwa, mene ne kai mata? Ka gyara mata tsari kenan.
Yawa. Masu kallon mu, da fatan kun gamsu da wannan karin magana da ma'anoninsu daga bakin al'umma. Sai ku tarbe mu a wani shirin. Sunana Jazuli Sadisu daga Almansur TV.
Ƙasar Nijar, Najeriya da wasu ƙasashe na Afirka na fama da cutar amai da gudawa, cewa da cutar kwalara. Dangance da yadda wannan cuta take da kuma irin yadda ya kamata a bi domin guje mata, Dr. Mana Amadu na asibitin Ƙaura Hasau yama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwalara mugun ciwo ne. Yau muna baƙin ciki da wanga ciwo ya shigo. Kwalara babban ciwo ne. Ciwo ne mun sani wanda yake da alaƙa da ruwa mara tsafta. Ciwo ne wanda gashi ya riga ya shigo. Kwalara da inda ta riga ta kama mutum, ba shakka abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Saboda abu ne wanda in ba ɗauki matakai ba nan take fa za ta gama ko'ina. To da inda aka ce zawo da amai kuma ruwan jiki sun tahi. To jiki ai ba shi kuma sai da ruwa. Ruwa in suka tahi, in dai ba ɗauki matakai ba ƙwaƙwara nan take, to ba shakka ana iya rasa mutum in abin ya zo da ƙariyar kwana. Da haka yau sai mu yi taka tsantsan. Taka tsantsan wurin mi na daidai shan ruwa, musamman dai na ƙauye. Ruwan ƙasa kada a sha. Ruwa na gulbi kada a sha. Abinci mai hitowa daga wuraren inda aka samu masu kwalara kada a ci, tunda ba sa abin da ke ciki ba. Saboda in ba haka aka yi ba, to kwalara fa tana iya gama ko ina.
Abin sai gagari kwandila.
Da wannan hira da muka yi da Dr. Mana Ahmadu na asibitin Ƙaura Haso mai zaman kanta, muka kawo ƙarshen abin da ya sauka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan mako. A madadin sauran abokan aiki, Mansur Sani da na gabatar ke cewa ku tarbe mu a wani mako a cikin wasu sababbin labarai na Almansur TV. Mu kasance lafiya.